Sau da yawa 'yan fim a arewacin Najeriya waɗanda muka taso tun muna ƙanana suna nishaɗantar da mu, sai kaga daga baya sun zamo abin tausayi. Ko dai sun shiga wani hali na mummunan talauci, ko kuma cutar da za su kasa neman maganinta saboda rashin abin hannu. Lamarin dai akwai ɗaura kai gaskiya. To me ke faruwa ne a Kannywood? Menene abubuwan da suke janyo hakan? Yau za mu samu amsoshin waɗannan tambayoyin daga wasu jaruman Kannywood. Za kuma mu tattauna kan yadda jarumai za su iya kaucewa faruwar hakan. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Masu kallon mu, sannunku, da fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Yau filin na jaruman Kannywood ne inda za mu tattauna kan matsalar samun kariyar arziki bayan shekara da shekaru cikin ɗaukaka da wasu jaruman industry ɗin ke fuskanta. Lamarin na yawan faruwa a kwanakin nan, shi yasa muka gayyato su domin su zo su gaya mana inda matsalar take. Za kuma mu tattauna kan abubuwan da za a iya yi domin kaucewa faruwar hakan. Da farko dai ina tare da ɗaya daga cikin jagororin Kannywood wanda ya yi acting, ya yi producing, kai ba ma sai na gabatar da shi ba, kun ma san shi. Malam Aminu Sharif wanda aka fi sani da Momo, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu, barka.
Sai kuma tsohon jarumi a masana'antar Kannywood shi ma wanda ya shahara sosai a fagen yin fina-finai, Bashir Bala Ciroki, sannu da zuwa.
Wai wai wai, sannanki Malama Madina.
To madalla, in kira ka Ciroki?
Kirawo ni, ai sunana ne.
A shekarar 2019 ka taɓa fuskantar matsalar kariyar arziki inda har ka fito shafukan sada zumunta ka bayyana wannan matsalar, har aka fito mutane suka tara kuɗi suka haɗa maka wato don a taimaka maka. Ba mu labarin yanayin da ka tsinci kanka a lokacin.
To, a wannan lokaci abin ya kai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Saboda a wannan lokaci misali kamar mutumin da aka ce ya zama babban actor a masana'antar fim wanda da shi aka fara, kuma duk wahalhalun da aka sha da mu aka fara, da mu kuma ake yi a wannan lokacin. To sai ya zama na cewa saboda shigowar wasu abubuwa na zamani sai ake ganin cewa bari tinkiyar uwar garke da ake take ɗan haihuwa ko tsufa ne ya zo mata, ko kuma a'a yanzu ana ganin akwai wanda suka fita, to sai a ajiye ta. To wannan matsalar na samu a wannan lokacin, to sai na ga me ya kamata in yi. Duk da dai ba cewa aka yi an kore ni daga masana'antar fim ba. Me ya kamata in yi in tsira da mutuncin kaina? Ina nan in an neme ni in yi, in ba a neme ni ba sai na fidda girman kai, domin an ce da ba don makoyi ba da gwani ya ƙare. Sai na je aka yi min training ɗin kunun aya. Aka koya min yadda ake yi, yayi daɗi, yayi garɗi. Na fara da mutanen unguwa, na fara da na nesa, ina ɗaukansa a babur, ina masa waƙa, ina jirgin sama za ya ɗaga, mai nawa an bar shi tasha. To a wani lokacin na fidda kunya, na fidda girman kai domin in samo wa kaina mafita. Domin kar a ce ɗan Kannywood ya yi aure ya kasa ci da matarsa.
Haka.
Domin duk mutumin da ya ga Ciroki a fim zato zai yi wani babban mai kuɗi ne. To mutane ba sai mana adalci. Ɗan fim akwai talaka, akwai mai kuɗi, akwai basaraki, akwai malami kuma a 'yan fim. Akwai wanda kuma shi gidansu sun gaji kuɗi ya shigo masana'antar. To waɗannan kusan su ne 'yan gata a harkar fim wanda yake samun tallafi daga iyayensa. Ɗan talaka idan ya shigo harkar fim kamar makaranta ce, shi zai wa kansa komai. Don wani ko jami'a ce sai ya je ya yi faci ko ya yi dako ko ya yi wanki da guga ko ya wani abun zai zo ya biya kuɗin jarabawa da wasu abubuwa ko ya yi aikin gini daga mazan har matan. To saboda haka amma idan ka shigo iyayenka suna da hali za su ringa tallafa maka. Wani iyayensa za su ba shi kuɗi su ce Ka je ka yi producing ɗin fim ko kai kaza kai kaza. Kin ga ya zama director, ya zama producer, komai nasa. To saboda haka akwai actor ɗan gata, akwai actor ɗan talaka, akwai actor kuma malami a harkar fim. To saboda haka kowa akwai ɓangarensa. To idan ka zo a actor kai ɗan talaka ne, to ya kamata ka nemo wa kanka mafita. Tunda iyayenka ba su da ƙarfin da za su taimaka ma, mai yiwuwa ma kai kake taimakon su.
Abin da kai a lokacin kenan.
Abin da kai aka baka, za ka je ka taimaki iyayenka, ka taimaki 'yan uwanka, ka taimaki matarka. To kuma sai ba a saka a harkar fim ɗin ba. Saboda kai ka zauna artist ne kai, mai yiwuwa ba ka da kuɗin abin da ake baka a harkar fim ɗin. Idan an baka kuɗin fim ɗin da aka baka, ka je ka yi sin kaza, an ɗauki wannan kuɗin an baka, mai yiwuwa ba za su ishe ka buƙatun gidanka da na iyayenka da na 'yan uwanka da kai kanka ba. To saboda haka me ya kamata ka yi? Sai ka dawo ka samo wa kanka mafita. Wannan wanda ya fito a ɗan talaka kenan a harkar fim, sai ka nemi wata ƙaramar sana'a. Kamar ni da na fito a ɗan talaka, na fara gwaji da kaina. Kuma gwajin alhamdulillahi na yi succeeding.
Ko na ayan ya riƙe ka da iyalinka?
Ya riƙe ni da iyalaina. Ana zuwa daga ko'ina ana siye, ana siye. To da aka ga cewa ana siye ɗin ana siye kuma ga magana da na yi, da kansu producers ɗin wasu daga cikinsu suka dawo yanzu masu imani daga cikinsu suka dawo suna sa ni a harkar fim.
Haka ne Ciroki. Bari in dawo wurinka Momo. Ka ji labarin da Ciroki ya ba mu kan halin da ya tsinci kanshi a shekarar 2019. To a ganinka a matsayinka na wanda ya jima a masana'antar, a ina matsalar take ne?
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni ina wa abin a nawa tunanin kallo ta wajen fuska uku ko huɗu. Da farko dai tun shi mutum yana jarumi ko kuma yana mai fitowa a cikin shirye-shiryen fina-finai, wace fassara i ba wa shi wannan aiki da yake. Ya ɗauke shi sana'a ne ko kuma ya ɗauke shi wani abu na ɗebe kewa wanda zai zo yi nishaɗi ya tafi. In har dama ta samu a ɗan bashi ɗan abun da za a bashi ya saka a aljihu na ɗan lokutan da ya ɓata a wurin ya je yi sabgar gabansa. Abu na biyu, wace irin rayuwa ya shirya ma kansa? Shin rayuwar ya ɗauke ta ne bisa ɗaukakar da ya samu ya fita daga wani rukuni na mutane ya shiga wani sabon rukuni? Abin da yake samu zai zama na ya canja komai, suturarsa, yanda yake kashe kuɗi, abin da yake ci ko kuma me. Sannan na uku, yaya mu'amalarsa ta ci gaba shi kansa, wane shiri yi wa kansa tunda dai ta ɗaukaka zuwa take tana tafiya. Shin akwai wani tanadi ko wani tsari da ya shirya ma rayuwarsa na kan cewar wannan ɗaukaka in ta tafi ya zai ci gaba da ɗora rayuwarsa ko babu? Sannan ita kanta harkar ta tanadar da wani tsari ne na ba da wani tallafi ko kuma wasu kuɗaɗe ga waɗanda suke yin wannan sana'a ko da an gayyace su ko ba a gayyace su ba. Haka zalika kuma kai mai yin fim ɗin, yaya rayuwarka take? Kana da wata sana'a da za ka rinƙa yi idan ba a gayyace ka shi wannan harkar fitowa a cikin fina-finai ba, ko kuma aiki kake, ko kuma a'a kai kawai ba ka da komai ka zauna ne ba ka komai a rayuwarka sai dai kana tsammanin mai shirya fim zai zo ya kira ka ya baka sana'a na kwana nawa ne, wata nawa ko kuma shekara. Ya danganta da fassarar da mutum ya yi. Wannan ina ganin su ne abubuwan da ya kamata a ce tun farko duk wanda yake fitowa a cikin shirin fina-finai ya sa a zuciyarsa kuma ya la'akari da shi na ganin cewar akwai yiwuwar ɗorewar ko kuma akasin haka, sannan kuma ya rayuwa za ta kasance. Ina ganin rashin wannan fassarar ko kuma bin diddigi a fahimci ya abin yake, shi yake janyo matsalolin da ake samu. Za ka ga mutane sun samu kai a ciki har an zo ana ganin cewa halin da aka samu kai ba bai kamata a ce an samu kai a ciki ba. Bisa la'akari da lura da cewar wane ne ko wance ce wanda aka santa ko kuma wadda take da ɗaukaka ko kuma wadda take da wani matsayi a cikin al'umma.
Mun gode sosai Momo da waɗannan bayanan naka masu ƙarfi. Bari in dawo wurinka Ciroki, ka ji abubuwan da abokin aikinka Momo ya ce. To a ganin ka kai da ka shiga irin wannan matsalar, kai a ina ka samu, menene ya janyo ka samu wannan matsalar?
Eh, ni a har kullum ina faɗa cewa Abin da ya janyo na samu matsala saboda mun tsaya renon wasu. Ba mu yi tunanin rayuwar da ta zama. Mun ɗauka yadda manyanmu suka taho da abin, mu ma suka ɗago mu. Ba su so dukiya ba, ba su so duniya ba, ba san rai, ba ƙyashi, ba wancan ɗan kamfani kaza ne, ba wancan ɗan kamfani kaza ne, ko kuma ba na shiri da wane ko wane ya ban haushi ba zan ɗauko in sa shi a fim ba. To ba mu ɗauka wannan abubuwan za su zo ba. Duk wanda ya zo kurin ƙoƙari muke yi, ba wai tunanin abin da za mu samu ba, a'a, sana'ar ta zama fim ɗin ya zama sana'a. Mu kafa foundation ɗin domin mu ceci al'umma kamar yadda su Sardauna suka yi su Tafawa Ɓalewa. Na tabbata aka bincike ta tarihinsu ba za a samu abin kunya na wani ɗaukan kuɗi ko watsi da dukiyar al'umma ba. To mu ma haka masana'antar sai muka yi mata irin wannan riƙon cewa ya za a yi mu ma mu ɗago ya zama sana'a ba sai an dogara da gwamnati ba. Saboda haka wannan lokacin sai muka yi ta performing, aka yi ta buɗe ƙungiyoyi, stage drama, waye duk wanda ya zo ana koya masa aikin. Duk kuma wanda ya zo ba baƙin ciki kurin ɗaga shi za mu yi mu tafi, mu abin alfaharinmu ne, wane ya zama kaza, wane ya zama kaza. Alhamdulillahi a lokacin mu jarumai sun fita. Kuma muna yi ɗin muna harkar fim ɗin ana kirawo mu. To da zamani ya zo ya juya, to saboda haka sai aka fara ajiye tsofaffin jarumai. To wannan ita ce ta janyo mana wancan hangen da muka da bami ba cewa ga abin da zai faru a gaba, kamata ya mu tanadar wa kanmu wani gurbi wanda ko da gaba akwatin ta ɓaci. To amma irin wancan tunanin na kurin a reni ƙasar a raya ta, a reni jihar ya zama duk Najeriya kowace jiha ta ɗauka ana harkokin. To shi yasa ba mu yi wannan ba. To yin wannan ɗan ni a ganina a nawa hangen kamar laifi ne za ka tare wasu idan ka ce kai sai ka samo wa kanka mafita bayan kuma ga wasu masu neman wannan wajen.
To kana nufin kenan abubuwan da ribar da kuka dinga samu ko ci daga a masana'antar kun yi amfani da shi wajen gina ta? Kenan haka kake cewa?
Eh, to a wannan lokacin duk abubuwan da za a yi in state drama za a yi, in wasu garuruwa za a je, sponsorin mutum yake da kuɗinsa da komai. Wani abun ma in ka zo a ce kuɗin mota kai za ka biya, za a je gari kaza, za a kai zumunci, za a haɗu da 'yan ƙungiya kaza, group group na drama.
Duk da kuɗin ku.
Yau misali akwai Yakubu Memorial Drama Group a birnin Kudu, mun taɓa kai mata ziyara da kuɗin mu, muka yi kuɗin mota muka je. Akwai Dutsen Shekara a Ban Shekara, akwai Tsintsiya a Wudil, akwai gurare irin ƙungiyoyi troupe troupe haka suna kowanne yana ƙarƙashin history and culture na garinsu. Wannan magana na muke tun kafin a fara fim. Waɗannan abubuwan muke ta performing cewa to har sai tsufa ya cin mana da ƙarfinmu, mun riga mun cicciɓa da sana'ar ta zo daman burinmu ta tafi. Abin da muke fama da shi cewa idan ka zo harkar fim in kana da rabon arziki za ka yi, kamar kasuwa ce, ko ka ririta ko ba ka ririta ba. In kuma ba za ka yi arzikin ba za ka samu na abinci, amma dai kar a ajiye ka. Idan aka ajiye ka a matsayin ka iya, to akwai matsala.
To, Momo, ka ji bayanin da Ciroki ya yi na cewa kamar rashin yi wa kai tattali ne, wato rashin ajiye wani abu don gobe shi ya janyo musu, saboda yawancin projects ɗin da suka yi a lokacin sun yi amfani da kuɗinsu ne wajen yin shi. Kana ganin ma ana biyan 'yan fim wadataccen kuɗin da abin da zai iya wadatar da su?
To ai shine kuskuren da ake yi idan ka ce za ka shigo don a biya ka, ba a yin arziki da kuɗin fim. Duk wanda zai sa a kansa ya ce wai abin da ake biyansa a fim da shi zai arziki, kuskure ne. Ita harkar fim arzikinta shine al'umma, 'yan kallo, masoya, mutanen da za ku haɗu da su, wanda kuma alaƙar da harkar da za ku ƙulla ba a sani ba. Shi yasa za ka ga ko da yaushe yana da kyau mutum ya zama yana da sana'a ko yana da kasuwa ko kuma yana aikin yi ko kuma yana wani abu dai na juya taro da kwabo, yanda ko da ba a gayyace shi wannan harkar fim ɗin ba zai gangara ya tafi inda yake sana'arsa. Tunda kamar dai ma ba ka zauna ka ce ba ka aiki ba wata ɗaya, in kuma ba a gayyace ka fim ɗin ba kenan kana da iyali, to me za ka ci da su? Kai ka zauna kenan sai mai shirya fim ya kira ka ya ce zo zan ɗauke ka. Kuma duk tsawon fim sati nawa ne ake yi ko wata nawa?
Bayan da za a ce an ɗauke ka aikin fim har wata 6. An ɗauke ka fim wata 6, ragowar wata shidan a shekara ba ka samu sana'ar fim ba fa, me za ka ci? Za ka zauna ne kana tare da damuwa da dana sani da baka abun nan ba. Amma abin da nake so mutane su lura, ƙasashen da aka ci gaba, duk waɗannan jaruman da ake gani ko na ɓangaren Amurka ko Indiya ko wasu sassa na duniya, duka akwai sana'o'i da suke. Za ka ga mutum ya ƙware ko sana'ar hannu ko wani kasuwanci wanda idan gayyata ta taso za a shirya fim zai zo yi tafiyarsa ɗan lokacinsa. Ko mu a nan ma akwai waɗanda suka fara daga farko farko, ma'aikatan gwamnati ne, suna shigowa su yi, in an gama su tafi ayyukansu. Wasu kuma suna da kasuwa da sana'o'insu da suke. To amma abin daga baya baya sai ya zamanto ba haka ba. Shauƙi da jin daɗin abin sai ya ɗauke hankulan mutane. Sai ka ga mutum ya zauna a gida, shi me aikin kan an tambaya ba ai shi kawai jarumi ne ko jaruma ce, ba wani sana'a ba a komai, kawai sai dai a ce ana sauraro. Wanda ba ko da yaushe ba. Shi kansa mai ɗaukan nauyi dole sai ya tattaro kuɗi sai ya abun nan. Gwara gwara ma waɗanda ake cewa ma'aikatan bayan fage kamar masu ɗaukan sauti ko ɗaukan hoto ko wani abu, wanda ko ba wannan akwai sauran ayyuka da za su iya zuwa su yi a wasu gurare. A iya cewa a hukumomi ko kuma kamfanoni na da ya danganci al'amarin ɗauke-ɗauke za su iya ɗaukan su aiki ko gudanarwa. Ko mai shafa kwalliya ma zai iya zuwa wanda ake yin al'amarin biki da sauransu ya yi da sauransu.
Biki.
Amma ga wanda aikinsa kawai fitowa a dandali ya ce ya aski, ya yi aiki, kuskure ne babba a ce ya zauna bai da wani abin da ya riƙa.
To masu kallon mu, barka da dawowa. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Momo jarumi a Kannywood yana mana bayani kan abubuwan da suke janyo karyar arziki tsakanin wasu jaruman Kannywood a wannan zamani. Ciroki, bari in dawo wurinka.
To.
Menene babban dana sanin da kake yi a kan abin da ya same ka?
Eh, ni da na sanin da na yi akan wannan harka, kin san Allah shi ne da zamani. Baka isa ka ce wai kai a rayuwarka ka san komai ba. Ni duk abin da ya same ni a rayuwa kamar wani darasi ne. An ce da ba don makoyi ba, da gwani ya ƙare. To saboda haka wani ilimi ne Allah ya zo min da na ga abin da ya same ni kuma na yi murna ina da ɗaya daga cikin manyan jaruman da ya samu. Kuma lokacin da wannan karayar arziki, kamar yadda Momo yake magana cewa mutum ya samo wa kansa mafita a Kannywood. Dan ka san kai jarumi ne ba producer ba ne, kurin acting kike. Ka kamar ni acting nake, shi ya sani. Ya kira ni ne masa Dr. Gulam. To saboda haka wannan kuɗin an bani zan zo in ɗan juya sun abin da na ga dama. Shi ina ganin cewa to zamani yana zuwa ana ta canje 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 canje, sai watan ritaya ta ya kama. Ina so ba na so aka jingine ni a wannan lokaci. Amma da Allah ya taimake ni ya duba zuciyata, saboda ni ma na taimaki wasu a baya, sai ya zuba man basira cewa why not in samu wata sana'a in dinga yi. Shi ne nake gaya miki na je aka yi min training ɗin kunun aya, na zo na ɗauka, ban yi girman kai ba. A lokacin zan yi acting in samu 10,000, 20,000, 30,000, 5,000, 3,000. Shi fim ha babba ha ƙarami ne, kowa da irin darajarsa. Bana mantawa akwai lokacin da aka kirawo ni aiki, wani ya ban 3,000. Fim ne guda a wannan lokacin. Amma kuma da aka kira ni Dr. Gulam sai aka ban 10,000. Kin ga an samu promotion. To saboda haka shi fim ya danganta da ƙarfin waye ya ɗauke ka. Wani in ya biya ka kuɗin acting sai kai wata shidan baka gama kashe su ba. Wani kuma in ya baka kuɗin mota komawa gida ma, wallahi tallahi in kai wasa sai ka yi rance. Faɗuwa akwai riba akwai faɗuwa. Wani kuma in ka gama fim ɗin ma cewa zai wane ma haɗu.
To Ciroki, da waɗannan bayanan da kan min yanzu sai nake tunanin ba ka ganin ya kamata a ƙara kuɗin da ake biyan 'yan fim?
Gaskiya ya kamata a ƙara. Ko da yake Sababbin jarumai yanzu da kuma waɗanda suke jin maganganu na mutane, an fara gyare-gyare, alhamdulillahi. Domin ni yanzu albashin da ake biya na a masana'antar fim, ina ganin cewa an fara gyarawa. Domin ko yaya dai aka ninka ma albashi ya fi ba ƙara ma komai ba, ko da rabi aka ƙara ma. To muna kira ga 'yan baya, producers masu mammaƙo, dan Allah dan Annabi a saki bakin aljihu. Idan artist ya zo ya ma performance yanda kake so, ya yi ma acting an ce yayi yayi, dan Allah in ka tashi biya ka biya shi mai kyau.
To mun gode sosai Ciroki, mu barin da wurinka. Daga bayanan Ciroki na gane cewa kai ma ka faɗi ɗazu ka ce ba a kuɗi da fim. Shin ba ka ganin, kana ganin akwai wani tsari da za a iya yi ko wani abu da za a iya yi a gyara sana'a ta yadda mutum zai iya zama jarumi kuma ya yi kuɗi da sana'ar fim zalla a rayuwa?
Eh, babban tsarin da ya kamata a yi, ina ganin a samar da wani daftari wanda zai ƙunshi walwala da jin daɗi da kare haƙƙi da martabar waɗanda suke da ruwa da tsaki a ciki gudanarwa. Wajen yarjejeniya ta ɗaukan aiki, ya zamana cewa an fidda wa kowa haƙƙinsa, ba inda aka cuce ka ko aka baka ƙasan abin da ya kamata a baka. Haka zalika kuma a samar da wata gidauniya wadda za ta tallafa wa marasa ƙarfi, waɗanda idan mutum ya yi yunƙurin wani abu wanda ya kasa, wannan gidauniya za ta iya dubansa ta tallafa masa. Alal misali, kamar matsalar rashin lafiya ko wani ibtila'i in ya faɗa wa mutum ko wani abu nan, tunda dai 'yan uwan juna ne a haɗa kai. Ya zamana cewa daga cikin gida an samar da wannan kafin a miƙa hannun neman taimako ga waje. Ba ma so ya zamana cewa ɗan cikinmu yana fita yana ƙoƙarin cewa yana neman a tallafa masa saboda matsala kaza ko kaza. Akwai hukumomi waɗanda suke aiki tare da wannan masana'anta ta Kannywood, waɗanda suke ba su kuɗaɗe na haraji da sauransu. Mun san cewar a doka akwai ɗan tukuici da akan dawowa duk ƙarshen shekara irin waɗannan. Akwai kayayyaki da akan fina-finan da akan siyar, akwai dama ta tallace-tallace duk da za a iya nemowa a ƙungiyance. Akwai shiri da gwamnatoci da kamfanoni suke zuwa su nemi masana'antar su yi musu. Duk za a iya fitar da wani tsari inda za a dinga ɗan samun ana rage taro da sisi domin magance irin waɗannan matsaloli. Haka zalika kuma ta ɓangaren mu akwai buƙatar mutane su yi rayuwa daidai da samunsu. Da yawa akwai waɗanda in suna kan ganiyar samu, sai ka ga ruwa ma, ƙaramin ruwa ma ko na famfo ko kuma na leda ma mutum ya ce ba zai sha ma ba, sai ruwan roba, ruwan gora da sauransu. Abinci bai ci ɗan abinci daidai misali bai dai ka ji an ce abincin 5,000, 10,000, ko ya riƙe babban waya ko babban mota, ko in gidan haya ne ma sai ya kama wanda da yawa. Bayan kuma in ya juya baya akwai yanayin yanda zai zauna ya saita rayuwarsa ya gyara. Amma saboda wannan ɗaukaka yana jin kansa shi wani ne kullum, ko ita wace ce, duk sati ana karɓan abubuwa, kuɗaɗe na shigowa, sai ka ga an manta da me gobe za ta haifar. Dole sai an dawo an yi karatun ta nutsu, an ga yanda za a shirya rayuwar idan babu yau. Ya zan kasance yau in ba a gayyace ni ba ko ba a gayyace ki ba, me za a juya? To alhamdulillahi, kuma muna ganin cewa akwai tsari nan gaba da zai zo wanda abin da ake ba da na ilimi, ka san ma ya za ka yi, in ka san ya ake harkar, ya za ka karance ta, ya za ka tafi da ita, zai taimaka. Da yawa akwai yanzu waɗanda suka yi karatu suke zuwa su samu ƙananan takardu, na san zai taimaka musu da diploma da digiri da sauransu. Ko da ba a fannin yin shirye-shiryen ba ne, a wasu fannoni zai taimaka. Da yawa akwai wanda suka faɗa kasuwanci kuma suna na ƙasa da ƙasa ma da suke zuwa da na cikin gida, sun bubbuɗe shaguna, sun bubbuɗe gurin gyaran gashi. Matan nan duk gasu nan suna ta yi, masha Allah tubarkalla, abin sai son barka, kayayyaki ana ta siyarwa. Wannan duk hanyoyi ne na raba ƙafa da dogaro da kai yanda za a tare duk wani tarnaƙi da zai iya zuwa gobe. Idan mutane suka yi amfani da dabaru, ba za a zo a samu kai na cewa yau an zo ana jin ƙaƙa-nikayi ko ana kuka ko kuma a ce masana'antar fim ba ta taimaka ko kuma 'yan fim sun watsar da ni na samu kaina a wani hali ba.
Mun gode sosai Momo da waɗannan shawarwarin naka. Kafin mu rufe shirin da Ciroki, zan so in ji ya rayuwa take ne a yanzu. Har yanzu kana sai da kunun aya?
Eh, amma yanzu harkar ta ci gaba saboda 'yan fina-finai da nake samu. Saboda mutane da suka yi koke-koke ga masana'antar fim. Yanzu fim kusan in ce ya ɗan dawo min, a cikin kashi 130 suna zuwa, 70 sun gudu.
Amma da biyar ne ma ko ɗaya suke kokowa. Shi isa ku 'yan jaridu kuka damu cewa ba kwa ganin Ciroki a fim.
To amma dai baka yadda kunun ba dai ko?
Ban yadda kunu ba, yanzu ana yin sa a gida na biki ko suna.
Yauwa.
Shi ma kunun wani abu ya zo kansa saboda matsalar hauhawar kayan farashi.
Mm, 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 mm.
Siga ya tashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ayar ta tashi, ta ninka, ta kuma ninkawa. Wani abun ma ya ninka sau 10. Tun daga kan flavor zuwa roba amfani zuwa menene. Saboda haka idan za ka yi shi ka ce za ka siyarwa da jama'a akan yanda farashin siga yake, a'a, sai dai masu so biki, suna, wani ɗan cocktail party, wani ne yake son ya tuna shekararsa kaza, duk muna karɓar wannan aiki muyi. Da kuma masoyanmu wasu masu kuɗi a gidajensu, kurin in mutum ya nishaɗi sai matarsa ta ce, "Alhaji, kunun Ciroki nake so." Ya ce, "To baby."
Kunun naka da daɗi kenan.
Eh, a ƙwarai kuwa.
To me yasa baka kawo mana ba yau a nan?
To ai ban zaci za a yi maganarsa ba.
Gaskiya ya kamata ka ba mu mu sha mu ma.
Yauwa, eh,
Kin ga kuma kullum yana fidda kunun nan sama da guda 100 in dai za su yi ko
yauwa, yauwa. To saboda
Haba.
500 a biki.
haka amma yanzu ba mu fiye yin da yawa yanda yake da ba saboda shi yana lalacewa da wuri. Shi komai naturally ake yin sa da aya da kwakwa da dabino.
Eh.
Babu wani abu da ake sawa wanda zai iya riƙe shi har tsawon kwana kaza.
Haka. Haka.
Injin niƙan mu daban ne, ba a niƙa komai sai ayar sai kunun. Saboda haka shi isaka sai an yi booking za mu yi. A maimakon da muna fitar da shi ya siyu.
To a ƙarshe zan so in ji wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka 'yan fim da ke kallo kan irin halin da ka samu kanka.
To gaskiya an ce daga na gaba karka zurfin ruwa. In har ni na ji daɗi da kullum magana a kaina take. Kuma alhamdulillahi Allah ya bani ɗauki nauyin jure wannan magana. Akwai waɗanda suka fi ni ma wahala a industry. Akwai wanda na san cewa tun da na zo industry a nan na sitar da shi, daga nan kuma bai ɗara ya je can ba. To ni kan alhamdulillahi. Amma mutane su yi kwatance da ni da Allah ya bani ƙarfin zuciya ban nuna girman kai ba. Na haƙura da ƙaramar sana'a kuma daga ƙarshe da na haƙura gashi na ga amfaninta. Yanzu Allah ya rage min ita, mai yiwuwa daman Allah jarabawa ya rubuta min. To ni dai na yi passing out. Jama'a daga na gaba kan ga zurfin ruwa. Lalle ne maganar da ɗan uwa Momo ya faɗa. Ni ma ina nan a kanta, lalle ne mu san ya samo wa kansa plan B. Mu tamu ta ƙare. Amma gashi Allah ya kwatance ko na mutu za a ce to Ciroki fa ga abin da ya faru Ciroki. Me yasa baka ɗau lesson ba? Ka ga baki da bakin magana. Lalle ne ka samu plan B a rayuwarka. Har kafin ba a bar dogaro ba ce ita kaɗai in ka san kai ba daga gidan kuɗi ka fito ba. Domin ni da ban yi tattali a lokacina ba, duk da na samu wasu kurakurai, da yanzu ba ni da gidan kaina. Da yanzu ba ni da abin hawa. Kuma na yi economic da Momo yake faɗa, na yi tattali. Tun da Momo ya san Ciroki a babur ya san shi Vespa. Kuma ɗan tace na ɗaya na siya, na kuma siye an ɗauke, na siya yanzu ga na uku. Tun ba zan taɓa manta ba, babur nake hawa Vespa.
Yanzu babur kake hawa kenan. Baka sayi mota ba?
Ai na
Ban sai mota ba.
Amma baka ganin baka taɓa jin wani iri ba 'yan uwanka gaba ɗaya 'yan fim mota suke hawa?
Wallahi ban taɓa ji ba saboda na san Allah bai kai ni matsayin ba da samuna da nasu ba ɗaya ba ne. Ni ina rayuwa da daidai inda Allah ya ajiye ni.
Haka.
Gaskiya ne.
To Ciroki, mun gode sosai da waɗannan shawarwarin
Mhm.
mm.
naka. Momo, zan rufe shirin da kai a matsayinka na jigo a Kannywood, duk da dai ka bayar da shawarwari da dama, me za ka ƙara?
Babban abin da zan ƙara, a yi karatu. A yi karatu sosai, a san yadda za a tafi da rayuwar, sannan a nemi jari sosai yadda za a yi kasuwanci. A buɗe kamfanoni sosai. Duk wani masoyi mai son taimaka ma mai waye zai tambaya bayan fim me kake, ana yin wani abu. Abokanmu da suke sana'a na kudu duk kamfanoni ne da su, matansu, manyansu da ƙananansu. Haka suke shiga duk inda za su shiga, su nemi kwangiloli, su nemi harkoki, su nemi su yi, su rufa ma kansu asiri. Don me mu za mu zauna haka? Don me za mu zauna mu ce sai an kira mu? Don me za mu zauna mu ce a'a muna jiran wani? Jira ya ƙare musamman a yanayin da ake ciki yanzu. Ka yi amfani da hikimarka da fikirarka ka san yadda za ka yi ka dogara da kanka.
To muna godiya sosai Aminu Sharif da Bashir Bala Ciroki, manyan jaruman Kannywood wanda aka fi sani da Momo da Ciroki. Muna godiya sosai da kuka ba mu lokacinku, kuka zo kuka wayar mana da kai game da wannan abin da muke tattaunawa a kai yau, kuma da fatan idan muka sake gayyato ku za ku zo.
Insha Allah.
Amma dai Ciroki, in za ka zo, ka zo da kunun aya.
To Allah ya nuna mana lokacin.
Kuma ba na son guda ɗaya ba, zan sha guda ɗaya ba.
Allah ya nuna mana babu komai.
Ka kawo mun, ba na son ƙasa da 10.
Za a kawo miki, ki lissafa man yawan yaran ki gaba ɗaya daga kan laituna.
To. Ah, guda ɗaya zan sha kenan.
Eh, a'a, kowa zai samu rabonsa.
To ni kuma fa?
A'a Momo, kai ma za a baka.
Zan zo da kula babba a zuba ni.
Eh, eh, za a baka naka na musamman.
To shi kenan.
Eh,
Amma dai ka yi branding ɗinsa yanzu ko?
eh, yanzu akwai sitika da kuma yanzu 'yata ma bayan kunun ayan akwai wani abu da take yi na fura da kwakwa da
An yi sticker da su. Masha Allah.
Ka ce harka ta ci gaba.
shauransu. Eh, ita ma ta kama tana yi.
Masha Allahu.
Alhamdulillah.
Yauwa, eh, amin amin.
Masha Allah, Allah ya ba da sa'a. To masu kallo, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, da fatan kun ji daɗin wannan episode ɗin, kuma da fatan zan sake haɗuwa da ku a episode na gaba. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Sai na haɗu da ku a comment section.